Ɗan Bello ya yi sabon tonon asiri akan mutuwar Sarkin Gobir. Da alama dai alƙadarin ta'addancin da ake yi a arewacin Najeriya yana gab da karyewa. Wato da alama masu ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya ƙarshensu ya zo, domin kuwa a wannan zamanin idanun mutane sun buɗe. Kowa ya fahimci cewa ta'addancin da ake yi a arewacin Najeriya akwai masu ɗaukar nauyinsa. A jiya mun kawo muku labarin yadda wani soja ya buɗe aiki iya aiki, ya yi tonon asiri da fallasa akan ainihin abin da yake faruwa a arewacin Najeriya akan matsalar tsaro, inda yake cewa a matsayinsu na ƙananan sojoji su ma abin yana damunsu, yana ci musu tuwo a ƙwarya. Ya kuma tabbatar da cewa 'yan ta'adda ba su fi ƙarfinsu ba ko alama, kawai dai ba a ba su dama su kawo ƙarshen ta'addancin ba ne, tunda su ba abin da suka isa su yi face bin umarni. Wannan magana da sojan ya yi ta ƙara buɗe idanun mutane da dama a Najeriya, inda aka ƙara ganowa cewa tabbas ta'addancin da ake yi a arewacin Najeriya wani abu ne ƙirƙirarre wanda wasu suka shirya shi domin amfanin kansu da kansu, kuma ba ruwansu ko mutane nawa ne za su mutu ko mutane nawa za a wulaƙanta a tozarta. Su dai kawai amfanin da za su samu suke kallo, kuma shi kaɗai ne damuwarsu. To yanzu dai da alama tabbas maganar da ake cewa komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Da alama wannan ta'addancin da ake yi a arewacin Najeriya ya ɗauko hanyar zama tarihi, musamman saboda yadda ake ta fallase-fallase ana ta tona musu asiri. Yanzu ma dai ga abin da Ɗan Bello ya faɗa akan mutuwar Sarkin Gobir, marigayi Alhaji Isa Muhammad Bawa.
An kashe Sarkin Gobir kuma a daidai lokacin da ake zama makokin shi aka ƙara sace wasu mutane 150 ɗin. To ko me ke faruwa? Ku biyo ni zan gaya muku. Dama dai kowa ya san abubuwa guda biyu ne suke jawo matsalar rashin tsaro a arewa maso yammacin Najeriya, wato jihohin Zamfara da Sokoto da Katsina. Na farko, rikicin makiyaya da manoma wanda bai fi kaso 5% ba, amma wasu na so su ce muku wannan shine makasudin matsalar rashin tsaron saboda ka a mai da hankali akan abin da su suke yi.
Makirci na farko da Ɗan Bello ya fito da shi a nan shine, dama dai kowa ya san cewa a arewacin Najeriya akwai rigima tsakanin Fulani da manoma, ko kuma a ce tsakanin Fulani da Hausawa. To su waɗannan miyagun mutanen masu ɗaukar nauyin ta'addanci a arewacin Najeriya sai suke ƙoƙarin nuna wa mutane cewa ai wannan rigimar ce ta tsakanin Fulani da manoma ko kuma tsakanin Fulani da Hausawa ita ce ta haddasa duk wannan ta'addancin da ake yi a arewacin Najeriya. Kuma sun fito da wannan dabarar ne domin su kawar da hankalin mutane daga ainihin tuggun da suke shiryawa na kwashe albarkatu a arewacin Najeriya. Ɗan Bello ya ce duka wannan ta'addancin da ake yi a arewacin Najeriya ana yi ne ba don komai ba sai don tarin arzikin da Allah ya ajiye a ƙasar arewacin Najeriya, wanda ba a so a samu kwanciyar hankali a yankin, balle ma a tunanin kwaso wannan arzikin a yi amfani da shi. Sai dai su masu ɗaukar nauyin ta'addancin nan su ne suke amfana da wannan arzikin, inda Ɗan Bello ya ce ana ganin kamar gwal ne kaɗai, wato zinare, amma ina ba zinare ba ne kaɗai, har da wasu albarkatun. Bari ku ji.
Na biyu kuma ana ta cewa saboda arzikin gwal ne da ake samu a yankin. To ku buɗe kunnanku, ba gwal kaɗai ba ne, akwai duwatsu masu daraja da ke da tarin yawa a duk faɗin arewacin Najeriya. Kuma masana kimiyya sun yi kiyasin cewa arzikin duwatsun da ke arewacin Najeriya kaɗai ya zarta na man fetur ɗin Najeriya nesa ba kusa ba, amma jama'a ba sani ba. Idan kun sani, ai zai zama kamar man fetur ne. Saboda haka dole sai gwamnati ta yi amfani da wannan arzikan ta gina al'umma da shi. Shi yasa nake da tambaya, da ka bar mutane cikin rashin sani kana kwashe arzikansu kana tafiya kana sayarwa, da kuma ka gaya musu cewa akwai waɗannan arzika kuma idan ka kwashe su dole ka dawo ka ringa masa amfani da shi kana gina al'ummarsu, wanne yafi? Saboda haka rikicin makiyaya da manoma a shana ce da ta buɗe dama domin a shigo cikin wannan yanki a kwashe arzikan nasu. Su makiyayan da yake ba su san irin arzikin da ke wannan yanki ba, sai ake amfani da su wajen koran mutane daga gonaki da ƙauyukansu domin a kwashe albarkatun duwatsu da ke wannan waje. Kuma su ne suke aikin gadi, suke shata iyaka da kuma faɗa da wasu makiyayan da ke wani ɓangare wanda ba nasu ba. Me haka yake nufi? Kamar yadda muke da jihohi kowanne da iyakarsa da mutanen da suke mulkarsa da kuma tsaronsa, haka zalika wasu daga cikin manyan shugabannin ƙasar nan da sojoji da shugabannin gargajiya su yayyanka wasu ɓangarori na wannan ƙasa, musamman arewa inda ake tunanin akwai albarkatun ƙasa, kuma shi kenan wannan waje ya zama nasu. Ku waɗancan ku kuna da naku yankin, mu waɗannan muna da namu, kowa ya kwashi abin da yake nasa. To su waye suke musu aikin tsaro da kula na waɗannan haramtattun yankuna?
'Yan sanda, sojoji da makiyaya akan babura. Shi yasa ake samun rigima tsakanin su, har hakan yake kai ga kashe jami'ai da shugabannin gargajiya. Jira, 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 jira. Tambaya na ita ce, wai su waye shugabannin da suke jagorantar wannan zaluncin? To ai duk wanda yake tafka irin wannan ta'asa kuma yake samun miliyoyi na daloli zai yi komai domin ya kare sunansa, banda waɗanda ba su da karatu sosai kamar na sakandare. Amma a haka za mu iya ƙara fahimtar wasu abubuwa da kuma nan gaba idan bayanan suna ƙara fitowa da za mu iya haɗe bakin. Na farko dai, wani babban kusa a harkar tsaro na gwamnatin tarayya ya kira gwamnan Sokoto ya zazzage shi a lokacin da yake ƙoƙarin kafa irin waɗannan jami'an tsaro na jiha kamar yadda na Katsina ya yi, har yake cewa za ka je ka sa a rinka kashe mana 'yan uwan Fulani. Na biyu, kusan kowace ƙasa a duniya tana da na'ura wanda yake gane wani jirgi ne ya shigo cikin samaniyarta. Na Najeriya ya yi shekaru 5 da lalacewa. Me amfanin wannan na'ura? Idan jirgi ya shigo, ko ana so ko ba a so, za a iya ganin sa. Saboda haka a halin yanzu duk jirgin da yake so zai iya shigowa samaniyar Najeriya ya ajiye mutane waɗanda suke binciken ƙasa, kayan aikinsu, makamai, ya kwashi albarkatu ya wuce da shi. Ba wanda zai sani in ba shi ya kunna na'ura da ke nuna cewa wannan jirgin ya shigo ba. Kar ku manta, waɗanda suka ƙi gyara wannan na'ura su ne kuma suka sayi sabon jirgin sama. Na uku, wai me yasa ake ƙoƙarin gina sabon tashar jirgin sama a jihar Zamfara, ko in ce a birnin Gusau, birnin da har yanzu makarantu yara suke zaune a ƙasa, babu magudanar ruwa, tituna ma babu su sosai? Sannan jihar da ke alfahari da noma, yanzu gashi nan noma yana ƙoƙarin lalacewa. Maimakon a ɗibi waɗannan kuɗi a saka su harkar noma, an ce a tashar jirgi za a gina. Na huɗu, me yasa shugaban ƙasa bai je ta'aziyar sarkin Gobir ba, amma aka duk abin da za a yi domin kar jama'a su fito su yi zanga-zanga, har ma aka harbe yara, aka kama mutane, yanzu aka ɗaɗɗaure su, wanda yanzu an yanke musu hukunci wanda babu adalci a ciki? Yanzu an sake sace wasu mutane 150 a Gobir, ba wanda ya ce komai.
Sannan Ɗan Bello ya yi wata tambaya mai matuƙar muhimmanci kuma zazzafar tambaya, inda yake cewa wai me yasa gwamnatin Najeriya ta fi mai da hankali wajen neman yadda za ta kama mutane irinsa, amma ga 'yan ta'adda nan suna buɗe shafukan sadarwa suna wallafe-wallafensu a TikTok, amma kuma su ba a ƙoƙarin kama su.
Sannan na biyar, me yasa shugabannin Najeriya suka fi mai da hankali wajen kama mutane irin su David Hundeyin, Pidom da ni, a maimakon mutanen da suke kan TikTok yanzu 'yan bindiga suna nuna irin kuɗaɗen da suke kwata na fansa daga sace mutane? To, yanzu kun gane ko su wane ne suke jawo matsalar rashin tsaro a arewa maso yammacin Najeriya kuma da dalili?
Ya Allah, waɗanda suka kashe sarkin Gobir, Allah ka ɗora musu masifa, Allah ka ɗora musu bala'i, Allah ka hana musu kwanciyar hankali, Allah ka aiko da annoba. Allahumma arsil alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alhum ka'asfin ma'kul. اللهم اجعل كيدهم في تضليل، اللهم اجعل كيدهم في تضليل، اللهم اجعل كيدهم في تضليل، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم زلزلهم تذليلا، اللهم اجعل فتنة من فوقهم ومن تحتهم وعن يمينهم وعن شمائلهم. Ya Allah, albarkacin wannan ruwan sama, yadda mutanen nan suka hana mana jin daɗi, Allah ka hana musu jin daɗi. Yadda mutanen nan suka jefa mu cikin kunci, suka kashe sarkin nan, Allah ka jefa su cikin.